Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 19. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A hankali yake tafiya cikin tafiyar nan tasa ta isa da kasaida tana ganin shi. Ta fito sai da ya ida isowa kafin ta ce, Musaddiq ya fito. Faruk na ganin Musaddiq ya haɗe fuska tamkar ba shi ba. Sanni ya dama Musaddiq ne na faɗawa kana son ganin shi, shi ne ya zo. Ya ce na gan shi ai. Ya juya ya ɗan mashi wani irin kallo don da a ce Musaddiq yana gani to ta tabbas sai sun yi rigima don kallo irin na rainin wayo ne. Ko dai yaya ne ba wata doguwar magana za mu tsaya muna yi ba. Fatima dai ta ce sai kai to ba matsala za mu amince mu bar ta ta aure ka tunda ta ce dole sai kai. Allah ya sa wanda take son ka yanda take son ka kai ma haka kake son ta har cikin zuciya. Ka fi kowa sanin yadda nake son ta, dakata ban tambaye ka ba. Abu ɗaya kawai na sani shine duk abin da ya je ya dawo babu ruwanmu, don haka za ka iya turo magabatanka. Yana rufe baki ya juya ya bar sa a nan don baya son ƙara jin wata magana daga bakinsa. Wannan banzan yayan naki wallahi yana da matsala, shi fa nuna yake ya fi kowa iko da ke, wallahi na tsane shi. Murmushi Fatima ta yi ta ce, kar ka damu, komai dai ya kusan zuwa ƙarshe, bari na sa a mayar da kai don ina so yanzu ba sai gobe ba na yi wa yaya Faruk maganar gado na. Yauwa ko ke fa gara ki yi masa don na kula yayan nan naki azzalumi ne zai iya cinye muku gado. Murmushi dai ta yi ta kwala direba kira ta bashi kiɗin motarta ta bashi umarnin ya mayar da shi gida. Daga ɗakin Faruk Fatima ta nufa bayan ya bar su ɗakin nashi kuwa ya koma ya zauna a falo. Wajen shi ta isa ta zauna kan kujerar da ke fuskantar shi ta ce, "Yaya ina da magana da kai mai mahimmanci amma don Allah kar ka ɗauke ta wata iri please." Ya ce okay ina jin ki faɗa min. Yaya ina son kafin aurenmu da Musaddiq a raba mana gadonmu a ba kowa nashi. A raba muku gadon ku ta ce eh. Gaskiya Fatima sai yau na tabbatar baki da hankali. Lallai Fatima tabbas yau na gane hankalin naki kaɗan ne. Dukiyar taki kike so a raba a baki ki mallaka wannan ɗan iska. Haba Fatima me matsalar ki? Ina hankalin ki ya tafi? Ta ce yaya kenan da hankali na garas na san abin da nake. Ina ce yanzu na girma kuma zan iya tafiyar da rayuwata yanda nake so. So don haka a raba gado na a bani haƙƙina in ba ta ƙarfi ake so a yi min ba. Cikin zafin rai Faruk ya miƙe ya kanta yana wuci tamkar wani baƙin kumurci ya ce, to an cinye gadin naki ba za a baki ba. Ki je ki faɗa wanda ya turo ki ɗin. Bani badawa idan yana da iko ya turo ubansa ya amsar miki. Dakata da Allah malam kada kuskura ka zagi iyayen abin ƙaunata. Don wallahi idan ka kuma zan manta kai waye a wajena na yi rashin mutunci. Ya ce rashin mutunci. Faruk ya fusgo ta da ƙarfi ya haɗa ta da ƙirjin shi ya riƙe ta kam yana faɗin rashin mutunci kin daɗe baki yi min ba Fatima gani a gabanki idan kin cika mara kunya ki yi min ki ga yau abin da zan miki. Wallahi Allah miki abin da ba za ki taɓa mantawa da shi ba kuma ba dai gadon kike so ba to na cinye ban badawa ki yi duk abin da zaki aikin banza. Yana rufe baki ya cire ta daga cikin shi ya ture ta. Ta faɗa kan kujera ta fasa kuka. Faruk duk da kukanta har cikin zuciyarsa yake jinsa bai sa ya saurare ta ba juyawa ya fita abin shi ya bar ta nan tana kuka. Ita ma ta yi ta yi ta bi shi a baya a falo ta ga su Antizi zaune shi kuma ya fita har za ta wuce Antizi ta kwala mata kira ta tsaya. Zo nan Fatima ki zauna mu yi magana. Na ga duk matsalar mu iri ɗaya ne gara mu shawo kan matsalar tun wuri kafin abu ya yi mana nisa. Takowa Fatima ta zo ta zauna Antizi ta kalla Hafsa ta ɗaga mata kira ɗaya. Fatima abin da ke damun ki mu ma shi ke damun mu amma ba mu san yaya za mu yi ba don kin fi kowa sanin waye Faruk. Wallahi mu ma gadon muke buƙata amma muna jin tsoron yi magana.
Kuma kin san da alama Faruk so yake cinye mana dukiya, don tun da Dad ya mutu yanda yake wadaka da dukiyar mahaifinmu. Za ki fahimta, ke ko aiki ma yanzu ya daina zuwa, wallahi sai mun tashi tsaye, kin san Faruk mugu ne. Ta ce to Anty Zee, me zan yi? Na je na same shi ya ce ba zai bayar ba, ya ce na turo duk uban da zan turo, to yaya za mu yi yanzu? Faruk ya yi min daidai kuma ya cika ɗan halak, duk wadda ta isa ta je ta amso gado to kuma ta kai shi kotu, ba zai bayar ba. Shiru suka yi suna kallon mom da ke tsaye tana faɗa. Anty Zee ta ce, haba Hajiya, me matsalarki? Ya kamata fa ki fahimci abin da muke nufi. Mahaifinmu ya mutu ya bar mana dukiya da ba mu ba ko 'ya'yanmu ba za su taɓa talauci ba. To ya ba za a raba mana gadonmu ba? Hajiya, kina nuna fa kin fi son Faruk akan 'yar da kika haifa. Ta ce Zainab kenan, ba zai raba muku ba. Ku yi duk abin da za ku yi, ya cinye. Da kuke faɗar wai saboda dukiyar mahaifinku Faruk ya daina zuwa aiki. Yana so ya cinye muku gado, dukiyar kuɗin banza ko rabin tasa ba ta kai ba. To bari ku ji. Faruk na da dukiyar da ta ninka ta mahaifinku biyu, don haka me zai yi da kuɗinku? Shiru ta yi, Anty Zee ta juya tana kallon Hafsat, ita ma ita take kallo. Mom, gaskiya ke da yake masa magana ya bani dukiyata, don yanzu na girma na kai munzalin da zan iya kula da rayuwata, ba sai wani banza ya kula. Ba ta rufe baki ba ta ji saukar wani gigitaccen mari. Mom ta ɗaga za ta ƙara mata, Faruk ya riƙe hannunta ta baya ya ce, bar ta mom, ba dai gadon suke buƙata ba, shi kenan. Yau zan kira malaman sunna su raba, kowace shegiya ta ɗauna ta duk abin da take so ta je ta yi. Ni dai yaya bana buƙata ka ajiye min na a wajenka. Dama a musulunci dukiyar mata cewa aka yi mijinta ya ajiye mata. So don haka ka ajiye min tawa. Wani irin banzan kallo ya watsa mata, da sauri ta sha jinin jikinta. Murmushin takaici mom ta yi ta ce, kin yi daidai kuma kin haifu, ki je ki gani, duniya ce, wanda ma ba a haifa ba jiransa take balle ke. Faruk, ka kira malamai su raba gadon su ba kowa nashi, har da wannan gidan ina so ya shiga cikin gadon, idan ya so kowa ya kama gaban shi. To mom, an gama, yau za a yi komai a gama idan Allah ya yarda. Allah ya ji kanka Dad. Amin. Mom ta faɗa ta juya ta koma sashenta. Faruk kuma fita ya bar su zaune, ita ma Fatima ɗakinta ta nufa ta bar su nan zaune tana tafiya, suka kwashe da dariya. Anty Zee ta ce, Sista, akwai matsala fa, kina jin ɗan iskan yaron nan, dukiyar da yake da ita gaskiya ba mu ga ta zama ba, ya kamata mu tashi tsaye mu shawo kansa. Anty Zee ya ke ce ma ke faɗa, ai ni tuntuni na ci a jikina ya yi sanyi, ke idan na auri ya faru ai wallahi ba zan dinga zaman ƙasar nan ba. Yau ina Dubai, gobe ina India, jibi ina Egypt, haka zan ƙare rayuwata, babu ni babu zaman Naija wallahi. Ta ce oye shegiya ta, ina son ki, so kada ki damu, idan ya san wata ai bai san wata ba, na san maganin ɗan iska. Dama ya Hausawa suka ce maganin ɗan shege karan maguzawa. Suka sake shewa da suka tafa. Faruk yana fita ya tayar da motarsa ya nufi ofis ɗin Dad, duk ya haɗa duk wasu takardu da suka dace. Dama kamar ya san haka za ta faru, duk wasu kuɗaɗensa ya haɗa su ya ajiye. Bayan ya gama ya samu malaman musulunci ya musu magana su zo su raba wa magada gadonsu. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana daidai malaman addini suka zo suka rabawa magada gadonsu. Yayin da kowannensu ya samu kaso mai tsoka, ‘ya'ya kansu sun tashi da miliyan 35 kowannensu, haka suka ɗauka sai iyaye da kaka iya ita ko bayan an gama ta fasa kuka ta ce babu abin da za ta yi da kuɗi yanzu, don haka ta ba wa ‘ya'yansa nata. Haɗa gidan da suke zaune ya shiga cikin gado inda aka yi masa kuɗi. A take Faruk ya siya ya biya, ba tashi a wajen ba ya ce ya mallaka mamshi, amma su Anty Zee suna iya zaman su har ƙarshen rayuwa babu yi wa juna gori, tun a wajen suka sha jinin jikinsu. Bayan duk kowa ya watse ya rage daga mom sai Faruk da iya da Fatima. Mom ta dubi Faruk ta ce, Faruk, ni dai kaga kuɗin nan babu abin da zan yi da su, don haka ka aje, ko kasuwanci ne a dinga yi da su. Faruk sai da ya juya ya saci kallon Fatima tukun ya ce, "Amma mom, me zai hana ki ba Fatima ta haɗa da nata? Idan ya so sai ta ba wanda za ta aura ya dinga juya muku, ina tunanin zai fi." Ta ce, "Gidanku Umaru, na ce gidanku. Wannan yarinyar mara kunya, Shamsiya za ta ɗauki dukiyarta ta bata, yarinyar da take zaman aure wacce sauran tarbiyyar gare ta. Kin ga idan baya amsar miki to wallahi da ki ɗauki kuɗinki ki bawa wannan fitsararriyar yarinyar, gara kin yi sadaka da su." Iya ta kaiwa Fatima rankwashi a kai, dama tana kusa da ita, har sai da ta saki ƙara. Faruk kenan, ni ban san kowa ba, kai ne dai ɗana mai share min hawaye na wanda baya so ya ga zubar su balle duniya ta yi min dariya. Wallahi Allah Faruk, ina jin ka a zuciyata tamkar ɗan da na haifa, kai ma za ka iya shaida hakan. Dukiya ta taka ce, don haka wallahi ko baka amsa ba to babu inda za ni da ita. Tana kaiwa ƙarshen maganar ta ta saka kuka. Tasowa ya da sauri ya zo wajen ta ya kama ta yana faɗin, "No mom, da Allah ki daina kuka, wallahi na yarda ke uwa ce, samun ki sai an yi sa'a. Wallahi Allah na yi maki alƙawari zan kula da ku kamar yadda na ɗaukar wa dad alƙawari. Ki yi haƙuri da ɓacin ran da na saka ki. Wallahi Fatima ki canja rayuwa, yarinya lokaci ɗaya duk kin canja, ba kya jin maganar kowa sai ta wannan ɗan iskan makahon. To ki sani duk ina da labarin rashin mutuncin da kike yi, ga uwarki na fushi da ke amma ko a jikinki ko wallahi kin ji kunya." Murmushin takaici momi ta yi ta share hawayenta da suka zubo mata ta ce, "Iya da ma kin daina ɓata yawun bakinki dan ba jin ki take ba." Harara iya ta watsa mom kafin ta ci gaba da magana. "Anya Fatima, gaskiya rayuwarki akwai gyara." Sai dai Fatima ta taɓa baki ta kalli Faruk ta ce, "Iya kenan. Komi fa na Allah ne, dama can Allah ya rubuta, ni ba matarsa ba ce." Bata ida ba iya ta sa hannu ta kai wa bakinta duka. Allah ya so ba ta ƙarfi ba ne. Cikin zafin rai mom ta dube ta ta ce, "Ta shige bar min ɗaki. Ina ce gadon ki kike buƙata, to gashi nan an raba an baki naki. Wannan gidan kuma yanzu ba na mahaifinki ba ne, nawa ne. Sai na ga dama za ki zauna, don haka za ki iya kwashe naki ya naki ki bar min gidana ki tafi da gidan uban da za ki. Aikin girma, za ki iya tafiyar da rayuwarki." "No mom, dan Allah kaki mata haka, na roƙe ki." Ta ce, "Faruk, kar ka faɗa min komai don ba sauraron ka zan yi ba, ta bar gidan nan. To koma ta ida barwa duniya ni ba ruwana. Yarinyar da yanzu ma tana buƙatar addu'a, ina ga kin barwa duniya. Haƙuri za ki yi ta zauna ki ta mata addu'a, don gaskiya rayuwarta na buƙatar gyara. Don haka Shamsiya, ni ma na goyi bayan Umaru, a bar ta ta auri wanda take so, idan ya so ta yi duk yadda za ta yi da shi. Sannan kuma ki tabbatar da ko yankan naman jikinki yake ɗanye yana ci, ba za ki kawo mana ƙararsa ba." Sai da iya ta gyara zama kafin ta ce wa Faruk, "Kai kuma Umaru, tunda ka ƙi auren 'yar uwar taka, to sai ka samu wata ka aura. Idan kuma kai ma ka ba halin wannan mara kunyan ne to shi kenan, sai kai ma ka zauna. Dan Allah iya kada ki yi kuka, na ji zan yi ba dai kishiya kike so ba, to an gama. Yauwa ko kai fa, na san dama kai mai jin magana ne, ba irin wannan mara tarbiyyar ba." Miƙewa Fatima ta yi za ta tafi, iya ta ce, "Kun ga rashin kunyar tata ko? Yarinya sai ka ce haihuwar sama, kwata-kwata babu kunya a idanunta kamar haihuwar kwaɗo." Baki Fatima ta turo gabanta. Faruk ya san mom ta jawo shi, ya sa ya saurin fara kwantar mata da hankali. "Please mom, kada ki saka komai a zuciyarki. Komi na Allah ne, komi Allah ya yi daidai ne. Na yi miki alkawarin ba zan taɓa bari a ga kukanki ba, haba mamsina. Kina da ni aikin ci kin wuce guri, ko ba haka ba ne kakus? Kai dai ka sani, kai ma ai ba kunyar ne da kai ba. Jiyan da kake kwance a kan kafar surukarka ko kunya ba ka ji." Murmushi Faruk ya cike da kunya, mom ta yi dariya ta ce, "Rabu da iya Faruk, Ai kai ɗana ne na cikina, kada ka damu da maganar iya. Dariya suka yi baki ɗaya suka dinga hira mai ban sha'awa. Fatima kuwa tana fita mota ta ɗauka babu inda ta zarce sai gidansu Musaddiq, zuciyarta cike da jin daɗi iri-iri. Daidai ƙofar gidansu Musaddiq ta yi fakin, wayarta ta ɗauko ta danna lambar shi, ta yi masa umarnin ya fito waje tana jiransa. Babu wani ɓata lokaci ya fito, tana ganinsa ta yi saurin isa wajensa, ta kama hannunsa ta buɗe mishi gaban mota ya zauna. Bayan ya zauna ne ya ɗan lumfasa, kana ya juyo yana kalle setin da take. Tamkar yana kallon ta ya ce, "Ina jin ki, me ya faru? Me ke tafe da ke? Kuma na ganki yanzu." Murmushi ta saki mai cike da ƙauna ta ce, "Wato tambaya na ma kake yi ko? Dama har masoya na gajiya da ganin junansu ne." No, ba haka nake nufi ba, kada ki juya min magana please. Ta ce, "To shi kenan, dama na zo maka da babban albishir mai cike da farin ciki da su. Tima kenan, ni da ban ji komi ba ta ya zan yi farin ciki? Kin ga faɗa min komi, ina jiran ki." Ta ce, "To bari na gaya ma, sai yau dai komai ya zama normal, an raba gadon mu. A yau dan Allah ki gaya min gaskiya." Kafin ta ƙarasa ya rungume ta da ƙarfi yana tambayar ta, baki ta saki tana mamakin irin murnar da yake. Nan fa zuciyarta ta fara saka mata wani abu. Fatima, ayya Musaddiq ba dukiyarki yake so ba, wannan irin murna da yake kan sayo kuma kun zama miji da mata. Ina Musaddiq ɗina ba zai taɓa cin amana ta ba. Na san murnar da yake yanayi ne kawai dan idan sa ya kusan buɗewa ya ganni da ido. To Allah ya sa haka. Sweet, baki faɗa min nawa kuka samu ba. Maganarsa ce ta da ita da tunaninsa, ta yi ajiyar zuciya ta janye jikinta daga nashi ta ce, "Mun samu miliyan 35 biyar." Ya ce, "Me? Miliyan 35? Gaskiya an cuce ku. Ta da dukiyar mahaifinku a ce ba miliyan 50 50 ba, ba ku samu ba. Gaskiya da sake wannan ɗan iskan yayan naku ya yi sama da faɗi da kuɗinku, kin san fa munafiki ne. To yanzu dai koma me ai an riga an gama. Allah ya saka waɗannan ɗin albarka. Amin." Ya ce, "Yanzu abin da za mu ya kamata mu je mu samu Dr. Salim kafin ya tashi mu ga ya za a tsara maganar tafiyar ka Indiya, don sun ƙware wajen sanin harkar ido." Ya ce, "Okay, to za mu iya tafiya." Kafin ya bar ofis, Fatima ta tayar da motarsa suka nufi asibitin Dr. Salim da ke mafiya titin Ahmadu Bello. Sun yi sa'a kuwa yana nan, don haka suka shiga kai tsaye ba tare da tsayawa ba. Bayan sun gaisa Fatima ta ce, "To dakta, kamar dai yadda ka sani akan problem ɗin idon Musaddiq ne ya sake kawo mu. A can baya mun yi maganar za a fitar da shi waje, a lokacin ba mu shirya ba. To yanzu mun shirya, nawa ne za a biya?" Murmushi Dr. Salim ya yi ɗan juyar da kujerar da yake zaune shingiɗa ya ce, "Fatima kenan, yanzu shekara nawa kenan da maganar mu, tun abu bai yi nisa ba na ce a fitar da shi Indiya. Da can sun fi mu kayan aiki, amma kun yi baris da maganar sai yanzu. Ki yi haƙuri wannan lokacin, wallahi kuɗin ne ba su ka yi haƙuri lokacin ne ba su samu ba sai yanzu." Ya ce, "Okay, na fuskanci matsalar ku." Duban sai mayar ga Musaddiq ya ce, "Yallaɓai, yanzu ya kake ji game da idon naka? Suna maka ciwo ne?" Ya ce, "No, gaskiya ba su mun ciwo, sai dai lokaci zuwa lokaci shi ma idan na yi kuka ne." Dariya Dr. Salim ya yi ya dubi Fatima cikin wasa ya ce, "Gaskiya Fatima, bai kamata kina azabtar da masoyinki ba har ta kai ga kin sa shi ya yi kuka. Wannan ba daidai ba ne." Ta ce, "To ai Dr. Tima soyayyar gaskiya take min har za ta iya fuskantar matsala saboda ni, to ni ma Allah ya bani mai sona haka." Dakta ya ce suka ce amin. Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan Dr. Salim ya maida dubansa ga Fatima ya ce, "To yanzu da insha Allah komai zai zo da sauƙi, tun da shi wannan matsalar idon nashi ba da shi aka haife shi ba. Insha Allah muka tura shi Indiya komai zai daidaita. Akwai wani abokina Adnan Khan, tare muka yi makaranta da shi a Egypt. To yanzu yana City Hospital Mumbai yana aiki, zan haɗa ku da shi yanzu sai ku yi ƙoƙarin samun biza idan tare za ku, amma shawara idan da tare za ku ya kamata.
Shaidu su shiga tsakaninku kafin ki tara ku bar ƙasar nan, shawara ce ba. Gaskiya ne doctor, to mun gode. Ya ce yauwa doctor, yanzu kamar nawa ake buƙata na aikin zai ci? Ya ce okay Fatima, ban dai sani ba, amma ko ba komai ku tanadi kamar miliyan 5 a hannunku. Ta ce to shi kenan doctor, mun gode, Allah ya ba mu sa'a. Amin. Suka yi bankwana suka fito daga ofis. Hanyarsu ta koma gida ta aje su. Gida ta aje su. Fatima ta ce Obi, gaskiya fa Dr. Salim ya faɗa mana maganarsa abin duba ce. Wajen me fa? Ta ce ya ce shawarar da ya ba mu akan mu yi aure kafin wannan tafiyar. Murmushin takaici ya yi sannan ya murmusa ya ce yanzu Fatima shawarar Dr. Salim ta fitawa bayan na faɗa miki dalilina da yasa nake so idona ya buɗe, so nake a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi ba a garin Yola. To amma kin ga kada ki ce komai, ba dai sadaki ba ne na aure, to bari na baki sadakinki amma kuma kada ki raina. To amma gani na iyaye ake kaiwa ba mata ba. Ya ce idan budurwa ce ba, to amma macen da ta yi aure ita take amsarwa kanta sadaki. Ya ce to shi kenan. Hannu ya sa cikin aljihunsa ya ciro kuɗi ya miƙa mata ya ce ga 20,000 ne, ki yi haƙuri, su ne kuɗin sadakinki. Yanzu mun zama miji da mata, ai sadaki ne aure, shi ɗaurin aure kawai shaida ne, yanzu zan iya komai da ke. Ta ce a wallahi ba dai komai ba. Dariya ya hura mata iskan bakinsa ya ce mai ɗaukar matar wasa nake miki. Wannan daren farkon nawa ne ni ɗaya sai yanda na yi da shi. Ke dai kawai kai dai ka sani da maganarka. Ke ma kin sani, bari dai ki shigo hannuna za ki gane. A bakin gidansu ta yi fakin ta faɗa mishi. To mun iso, ka shiga gida ka huta, yanzu zan yi maganar biza da san yadda za a yi. Ka gaishe da mama kaka, idan na dawo sai mu yi maganar wani business ya kamata ka fara. Ya ce okay sweet, I love you. Sai da ya bata kiss a wuya kafin ya fita. Dariya ta yi cike da jin daɗi da so da ƙauna saboda ta tabbata ta fi duk sauran matan duniya dacen miji na gari mai son ta tsakani da Allah. Sai wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Bex.